Yake ainihin zubar da shi. Allah ya ji kan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Bayan wancan lokaci, jama'a, yana da wani aboki wanda ke ƙasar Katsina, ya yi fama da asiri, asiri mai ƙarfi. A wannan lokaci har ya kai dukiyoyin shi da waɗanda suka yi mai asirin suka riƙe har sun mantar da shi. Ka san cewa matsafa suna da irin wannan asirin? Na'am, suna da irin wannan asirin. A ci bashinka, sai a je a yi maka asiri, sai ka manta. A je a karɓi bashi a banki, sai a je a yi asiri, sai manajan banki da ma'aikatan sai su manta da wannan da ya ci bashin. Ko ka san haka? In baka sani ba, insha Allah ni na san haka kuma na ga haka. Don an kawo wani babban manajan banki wurina fiye da shekara 15 da ta wuce. Irin haka ta faru. Suka ci bashi, ya tsaya musu. Lokaci ya kusa ya fara tuntuɓar, sai suka yi asiri. Da suka yi asiri sai ya manta. To asiri kuma yana da illa ta side effect. Za a yi maka asiri dan kaza, zai iya haifar maka da wani abu. Na haka sai zama gaba ɗayan lakar jikin shi sai ta mutu gaba ɗaya, sai ya samu paralysis, ba inda ke motsi a jikin shi sai ido. Hakika lokacin da aka kawo shi gidana, da na tausaya wa halin da yake ciki, sai na ce su koma da shi. Kashe gari na bi su zuwa Kano. Wallahi al'azimi, jama'a, za ku yi mamaki, an ɗauko shi ne ranga-ranga, aka mai da shi haka ranga-ranga. Da na je na fara mishi karatun Alkur'ani, ko ruwan wanka ban haɗa mishi ba, karatun Alkur'ani zalla na fara mishi. Kafin la'asar ya watsake. A lokacin ne ya fara faɗin wasu abubuwa. To haka wancan abokin Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya faru. Bayan da shi ya gaya mana cikakkun bayanan abubuwan da suka faru, muka fahimci akwai asiri. Na haɗa mishi ruwa na addu'a, ya je shaye wanka. Ranar da muka so za mu zaman, ba na manta, ranar Juma'a ce, ya zo daidai ina karantar da mata Sahihul Bukhari a masallacin Muciya. Na ce zauna ya jira ni. Zauna, na sake haɗa mishi ruwa, ya sake wanka. Bayan an yi ainihin wato sallar Juma'a, na je na fara mishi karatu, da jikin shi ya rikice. To ba mu samu ainihin wato Allah ya lalatar da wannan asiri ba sai kusan ƙarfe 10 na dare. To a daidai lokacin da asirin ya tashi karyewa, sai ya rinka fesar da wasu abubuwa kamar dusa. Yadda ka san injin niƙa yana feso da dusa, haka ya rinka feso ta da baki. Bayan da ya gama, sannan sai ya fara fitar da wani abu yadda kaga ice cream. Shikenan, daga wannan lokaci sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi sauƙi, sai ji jikin shi gau. Sai ce aiko ran nan a gida zai kwana. Na ce a ba daidai ba ne ya tuka mota. Sai muka sa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar mu suka tuka shi. Suna tafiya sun kusa Giwa, sai yake tunowa, ya ce akwai gini da ya fara wuri kaza yau shekara 10, sai yanzu ya tuna. Ya ba wa na jali, ya buɗe kemis, sai yau ya tuna. Ya ba wa na kaza, ya ba wa na kaza. Za su taho da daddaren nan, sai ya ce a'a, sai gari ya waye ya kai su waɗannan wuraren. Suka je suka gani ga gini ya zama kango. Wannan asirin shi ake kira kuciya. Irin waɗannan abubuwan, jama'a. To yanzu kaga, ka duba wannan menene? Tasiri ne na Alkur'ani, tasiri ne na Alkur'ani. Kuma ikon Allah, tun daga wannan lokacin Allah ya warkar da shi har zuwa bara da muka yi magana a waya, ya ce wallahi ko ciwon kai bai sake yi ba tun wannan lokacin. Wannan yana nuna maka tasiri na saƙon da Allah ya turo annabawa da shi. Ana nan a wannan halin a duniya, Turawa da kansu suka gano cewa wannan Alkur'ani da ake karantawa ya sha bamban da duk wani abu da ake karantawa. Sai suka fahimci cewa hakikanin al'amari akwai nau'in mahaukata, mahaukatan da duk yadda aka yi musu magani ta hanyar likitancin psychiatric, abun baya sassauci. Sai suka ɗauki mataki, sai ainihin a ɗauki rediyo, sai a danna kaset na Alkur'ani, sai a saka shi a ɗaki, ya gama buge-bugen duk da zai, wani lokacin ya buge rediyon. Da suka gano, sai suka koma sai suka yi ɗakuna computerized, sai zama ɗaki ne Amma za a haɗa mishi lasifikoki na kwamfuta sama da ƙasa, dama da hagu, ko ta ina. In abu ya gagara, kawai sai su ɗauki mahaukaci sai su jefa ɗakin, kawai sai su rufe. Ya gama buge-bugen shi kaf, Ƙur'ani ya bubbuge aljanin, dole su fita su ba shi wuri. Haka ji ya fara cewa, "Ku buɗe ƙofa." Ce, "To, ka warke ne?" Eh. To sai a ce shikenan, shikenan. Duk sai da suka kawo wannan. Ka karanta littafin Burhani Shar'i na Shekul Allama Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari, duk sai da suka kawo waɗannan abubuwa. A daidai lokacin da ake karatun Alkur'ani, wani na izgilanci saboda yana ganin cewa shi ba musulmi ba ne. Kun ji wasu waɗanda yake suna can ba musulmi ba, amma sun gane. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ƙarshe malam yace, fa hadhani naw'an.